Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asuba ranar Juma'a 17 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 1 ga watan Disamba shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Muhammad, ga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta saki fursunoni 150 daga gidan ajiya da gyaran hali na Janguza da ke jihar Kano. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana haka a Kano a lokacin da yake sakin fursunonin a ranar Alhamis. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da wata masana'antar ƙera mitar wutar lantarki a garin Oraifite a jihar Anambra. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da kamfanin a harabar kamfanin a jiya Alhamis, ya ce masana'antar za ta taimaka wa gwamnatin tarayya a ƙoƙarinta na magance matsalolin wutar lantarki a faɗin ƙasar. A nan kuma, kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa ya yi taron manema labarai a gidan gwamnati da ke jihar tare da yabawa gwamnan jihar dangane da yadda ya karɓe shi. A cewar sa, wannan shine taro na farko da ya gudanar da 'yan jarida, yana kira da su ba da haɗin kai wajen samar da tsaro a faɗin jihar. Jami'an 'yan sanda reshen jihar Bauchi sun yi nasarar kashe wani da ake zargin ɗan bindiga ne a yayin wata musayar wuta. Manema labarai sun rawaito jami'an 'yan sandan sun hallaka ɗan bindiga ne lokacin da yake yunƙurin yin garkuwa da mutane a jihar. Makarantar horas da sojoji ta Najeriya NDA ta ƙi amincewa da sama da mutane 300,000, wato 30,000 da suka nemi takardar shaidar kammala karatu na 75 na babbar makarantar soji. Kwamandan NDA, Manjo Janar John Ochel, wanda ya bayyana haka a wajen taron karrama ɗalibai 441 da suka shiga cikin shirye-shiryen karatun digiri daban-daban a matsayin mambobin kwas na 75 na NDA, ya ce ɗalibai 441 da suka haɗa da ɗalibi ɗaya daga ƙasar Gambia za a zaɓo su ne bayan kammala gasar motsa jiki na nunawa. A nan kuma, tawagar Super Eagles ta Najeriya ta koma matsayi na biyu da maki 2 a jadawalin hukumar ta FIFA, inda ta zo ta 42 a duniya. A jadawalin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta fitar a ranar Alhamis, Eagles ta yi ƙasa da maki 16.4, inda ta samu maki 1474.44, saɓanin da da take da 1490.48 a watan Oktoba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir ta sada da ku. Ni na karanta Amina Tar Mamar Suwa nake cewa mene lafiya.